Manhajoji na adana bayanai irin su Notepad da sauransu suna cinye maka space a waya, kuma kana buƙatar inda za ka ringa adana bayananka. Shin ka san cewa za ka iya tura wa kanka message ta cikin WhatsApp don adana wasu bayananka da links ɗinka da lambobinka? Idan baka sani ba, ka biyo ni a cikin wannan bidiyo don in nuna maka yadda za ka yi.
Da fari kana da buƙatar ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka yi kamar za ka tura wa mutum message. To a nan idan kuka zo za ku ga sunan da kai saving number ka bracket U. Kuka zo za ku ga sunan da kai saving number ka bracket U. Idan ka shiga, za ka ga nan gurin guri ne na adana bayanai, komai za ka iya tura wa kanka. Da haka za ka iya tura duk abin da ka ga dama, kuma ya zama abu ne wanda ka ajiye wanda nan gaba za ka amfani da shi. Kuma daɗin wannan feature shine za ka iya amfani da shi a normal WhatsApp, za kuma ka iya amfani da business da shi a cikin business WhatsApp.
Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna min like, sannan ka yi following ɗina don samun irin waɗannan bidiyoyin, kuma ka yi sharing ga waɗanda kake ganin za su amfana. Na gode.